Haruffa su ne jarinka na yin magana da Turanci. A yau za mu yi magana ne akan wato big letters, wato haruffan Turanci, amma manyan haruffan Turanci. Kamar yadda ɗan kasuwa idan ba shi da jari kasuwanci ba zai yiwu ba, to wannan shine gaba ɗaya. Idan baka san waɗannan haruffan ba, to kwata-kwata ba za ka taɓa iya Turanci ba har abada. To wannan mahimmancin nasu ya sa muka fara gabatar da a wannan darasin muke gabatar da su a matsayin akwai kuma manyan baƙaƙe, akwai ƙananan baƙaƙe. To a yau za mu fara ne da wato manyan baƙaƙe na Turanci da ake kira big letters, wato manyan haruffa, manyan haruffa. Manyan haruffa ɗin nan ina so kowannen ku, ina so ka kalla sosai ka lura da ya manyan haruffan nan suke. Na farko gashi nan A, wannan shine harafin A. Faɗi in ji, wannan shine harafin me? A. Wannan shine harafin B. Harafin me? B. Wannan shine harafin C. Harafin me? C. Wannan shine harafin D. Harafin me? D. Wannan shine harafin E. Faɗi in ji, E. Wannan shine harafin F. Harafin F. Harafin me? F. Wannan shine harafin G. Harafin G. Harafin me? Yawwa. Wannan shine harafin H. Harafin H. Harafin H. Harafin me? H. Wannan shine harafin I. Harafin I. Wannan shine harafin J. Harafin J. Wannan shine harafin K. Harafin K. Wannan shine harafin L. Harafin L. Wannan shine harafin M. Harafin M. Wannan shine harafin N. Harafin N. Wannan shine harafin O. Harafin O. Wannan shine harafin P. Harafin P. Wannan shine harafin Q. Harafin Q. Wannan shine harafin R. Harafin R. Wannan shine harafin S. Harafin S. Wannan shine harafin T. Harafin T. Wannan shine harafin U. Harafin U. Wannan shine harafin V. Harafin V. A lura da bambanci tsakanin wannan B, wannan V. Yawwa. Wannan B, B kawai a jikin leɓɓa za a faɗe ta. Wannan kuma harafin V, V sai an haɗa da leɓɓa da haƙora. Wannan kuma harafin W, wasu kuma suna ce mata double B, amma ɗaukar ta a matsayin, ka ɗauke ta a matsayin W, W, harafin W. Wannan shine harafin X. Harafin X, X. Wannan shine harafin Y. Harafin Y. Harafin Y. Wannan shine harafin Z. Z, wasu na kiranta Z, amma ka ɗauke ta a Z ɗin. Wannan shine harafin Z. Harafin Z. To abinda nake so ka gane a nan shine haruffan nan suna da mahimmanci saboda kamar su ne wato kayan da ake haɗa farfesun Turanci da su. Ma'ana kamar duk jujjuya Turancin duniya, in zaka cika littafi 1000, littafi miliyan da rubutu, in zaka cika kaset 1000 da magana, to waɗannan haruffan su aka jujjuya aka harhaɗa suka tashi kalmomi da maganganun da kayi aka rubuta ko aka faɗe su da baki. Don haka waɗannan su suka fi komai mahimmanci. To yanzu a gurguje, dan kai saurin haddace su, zan ma yadda za ka yi saurin haddace su a waƙar da ake ta alphabet. Saboda haka wannan waƙar ka kiyaye yadda na yi ta, to haka nake so ka riƙa kallon su, ka karanta, ka maimaita. To wannan zai sa cikin ƙanƙanin lokaci ka riƙe kowane harafi yadda suke a jeren nan, kuma ake so ka haddace su. Ga su nan, zan fara: A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A maimaita: A B C D E G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. To, da yake tare muke koya, ka karanta wannan harufan, recite times 100, ka karanta sau 100, ka riƙe carbinka mai 100, ka kalle su kana maimaitawa. Kafin ka kai 100 ma zaka ji ka haddace su, ka iya su, ka ƙware a kansu. Sannan write times 5, ka rubuta su sau 5 a takarda, a shafin littafi, ka ɗaukan min su a jere, ka turo min su domin in gani ka yi daidai. A ƙarshe ka sani cewa English ba wahala.